Thunder Blowers Online TV. Thunder Blow.
Amma a ra'ayinka, kai kana goyon bayan rashin yin sulhun nan? Because Shehu Mai Shanu Gulumba a nan ɗakin shekaran jiya yake cewa shi yana ganin gwamnonin nan ma irin namu na Zamfara da Katsina sun ka kyankyashe kafa, sun ka ce ba su yarda da sulhu ba, su ma fahimci sulhun ba. Ba wai ana nuhin kawai a daina 'yan ta'adda, shi a fassara shi a jawo su bannar da sun kai ta wuce su. A'a, ya ce hatta da integration, rehabilitation na ga mutane is part of sulhu. Ya ba da misali, ya ce yanzu akwai wadda mijinta ɗan ta'adda ne, tana da 'ya'ya da shi, amma ba su jin daɗin abin da ya kai, amma saboda ba a yi attempt na a rabo su da wa'yanga ɓaragurbin ba, zaman dole suke yi da wa'yanga ɓaragurbin, ba don suna goyon ba abin da suke ko suna sha'awa abin da suke yi. Mi gwamnati ta yi na ta yi creating safer zones a ra'ayin shi na waɗanda suke ba su sha'awar ta'addancin su koma can? In shanu ka rasa, a baka wasu, in gonaki ne a ɗiban musu su fara. A an zo an yi da ba sulhu kuma an kasa kai ƙarshen yaƙi da mutanen.
Akwai bayanai na sirri da muke ta samu, tunda dole muna hulɗa ko wani ɓangare information na zoma. Mutanen nan na ƙauye, akwai waɗanda za su ce in suka shigo gari a kashe su, in suka tsaya nan ƙauyukansu a je a isko su a kwashe musu dukiya. Sannan kuma in kuma ba sojoji ko 'yan CPG ko 'yan sa-kai suka zo operation, su kuma kashe su. So sun shiga tsaka mai wuya. Wasu ba yanda suka iya, dole sai su gangara sun je sun aishi bindiga. Har gobe akwai irin wannan, akwai irin suna nawa da yawa. So kaga wannan ɓangaren kenan. So ma damar gwamnati ba ta tsaya ta kalli wanga abun holistically ba gaba ɗaya ne, ta yi wani standing committee wanda ke da ɓangarora, ta kowane ɓangare ya duba al'ummar ta dai ce mafi yawa kashi 90 cikin 100 na wa'annan da ake kira masu kansu 'yan ta'adda 'yan jihar Zamfara ne. Mu dai namu na nan Zamfara an san su, an san iyayensu, an san wuraren zaman su. So sai kai mamaki, har in ma yaƙin za a yi, to me yasa ba a kai yaƙin gidajensu ba? Misali, ɓangare na ɗaya kenan. So ɓangare na biyu kuma, me yasa ba za a yi tuntuɓa ba? Me yasa ba za a tsaya a yi karatun ta natsu ba? Da yawa daga ciki, yanzu ina da case a office wanda jami'an tsaro suka samu wasu Fulani ba su da kowace irin makami.
Ko reza kila.
Kowane irin makami, suka attacking nasu, suka yi disbanding nasu, suka kwashe shanunsu da tumaki misali. Da suka kwashe su, suka zo aka yi handing over su ga command na nasu. Da aka bibiyo, da muka je muka bibiye case din, sai muka ga cewa rabi suka kawo cikin dukiyar.
Rabin sun yawon gaba da su.
Shanuwa 39, shanuwa 18 aka kawo. Tunkiya 344, tunkiya 182 aka kawo. Da aka kawo ta aka aje ma gwamnatin jiha, da muka je ansa, aka tantance su, aka tabbatar nasu ne, shanuwa biyu mun ka isko cikin 18 da aka ba da.
To ina sauran?
Tunkiya cikin 172 da aka ba gwamnatin jiha kwamiti, 172, guda 82 muka samu.
Ina sauran?
Babu guda 90 ciki. Bafulatani guda ya ce man ciki guda 60 gaba ɗaya nashi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Guda 60 nashi ne.
Kuma an tabbatar nashi ne haƙiƙa.
A'udhu billahi minash
To amma ina aka ce sauran suke?
Ina suke?
A wani bayani an muku?
Har yanzu ba bayani. Har yanzu. Yanzu mun kusa yana ɗan abin da sa za sai har sai na yi press conference akan wannan case ɗin. Saboda mun rubuta wanda abin ya shafa, mun rubuta. Yanzu za mu masu final reminder wanda za mu yi copying kowane ɓangare, wanda daga nan in ta kama a je kotu, za a je kotu. So kaga ina so in gaya ma cewa
Eh, to amma a kuma tallake ne ko koya? Eh, because ka ce an kawo sauran.
Wannan ɓangaren, case ɗin Wancan jami'an tsaro daban, case ɗin gwamnatin jiha daban.
Na fahimta. Yanzu wa'yan ganan
Wa'ancan sun ɓace su ma.
Na jami'an tsaro.
An sace su.
Na ɓangaren su.
Eh, sun ce sun ce an zo lodi, sun ruga da gudu.
Yanzu an hannunta
Ka gane? Wa'anda aka hannunta, wanda muna da evidence na an hannunta, an bada su ma, a ce muna ko da a ce muna ma sun mutu ne, ba a gaya muna ba.
Manta ba gwamnatin jiha. Kamar yanzu irin wanga excuse da jami'an tsaro na bai su.
Yawa, to ko a ce muna cikin lokacin da ake kiyon su babu abinci ko wani abu, babu wani excuse till now. Kuma mun rubuta takarda ɗaya, biyu, uku, ta hudu ce yanzu za mu yi final, wanda daga nan maybe za mu rubuta ma highest authority, that is shi the executive governor. From there we go to court, we do press conference
Hasbunallah.
on behalf of Ka fahimci bayani na?
Akwai rashin adalci.
To yanzu irin waɗannan mutanen, ta yaya
Ba su haɗa dabba da komai.
Ta yaya za ka kuɓa su?
Wallahi akwai wahala.
Wani yana Nijar yake kira na, duk sati sai ya kira ni, yaya ake ciki? Suna nan suna bibiya fa.
Ah.
Kuma haƙƙinsu ne. Yana Nijar, last week sai da kira ni, every week sai ya kira ni. Abin da ya saba kenan. Abin da kawai yake da shi kenan.
So kuma case guda ne ba. Ina zuwa, case ɗaya ne a san.
Wanga ina gaya ma wanga kwara ɗaya ne, akwai su, ina da su. Kwara ɗaya ne wanda nake gaya ma. To ina aka dosa? Me aka fara? Me ake yi?
Gaskiya ba kuma
Ko hanya ba a kama ba.
Kana gaskiya.
Hanya ba a kama ba.
To yanzu da Allah zan so in ji ra'ayinka kan wanga cece kucen tsakanin gwamna da ministan tsaro. Wai me kake ganin zai haifar ma jihar Zamfara?
Thunder Blows Online TV.
Thunder.